Yake yi? Waɗanne irin cututtuka yake shiga? Masana suka ce na farko yana taimako akan baje tararriyar iska da take cikin ciki. Irin iska ta cika ma ciki dam a ɓangaren masu basur, a ɓangaren masu ulcer. Ana samun irin wayannan. To wannan yakan taimaka su wajen ainihin idan aka yi shayinta aka sha, zai taimaka wajen magance irin wannan matsala. An gano nan? Ina nufin wato, ka san basur na tara iska, ka cikin ka ya cika dam da iska, sai hutu. To idan aka tafasa wannan aka yi shayinta, musamman aka tafasa ta da citta, citta mai yatsa tana taimaka mata wajen ka ji ta da ƙamshi da kuma da garɗi. Idan akwai sukuni a sa zuma, in babu sukuni a sa shuga. Kuma ina son baku shawari cewa wannan da ake ganinta yanzu da yawa ana shan shayi ko? To don Allah jarraba shayin ta ka gani. Ba za a kwatanta su da Lipton da Top Tea da Yellow Label da sauransu ba. Kuma ita na farko ta fi su ƙamshi, kuma ta fi su garɗi. Don Allah a jarraba a gani, musamman yanzu gashi sanyi ya shigo ko? Idan ka fara shayi da ita ba za ka sake sayo na shago ba. Ka sha shayi kuma ka sha magani. Riba biyu ko? Tana taimakawa iska da take taro a cikin ciki da kuma cikin hanji, kuma tana taimakawa wajen sha'awar cin abinci. Ka san wani za ka samu bai da sha'awar cin abinci, wani sa'in yakan faru ga mai lafiya da maras lafiya duka. To idan maras lafiya ne, a yi amfani da ita wajen masa shayi, to za ta sa shi sha'awar cin abinci. A tafasa ta dai da citta idan mutum bai da ulcer. Haka kuma mai lafiyan ma idan bai da sha'awar cin abinci, ciki ya cushe haka kurum, to idan ka tafasa ka sha, za ta sace ma ciki kuma za ka ji sha'awar cin abinci. Sannan tana taimakawa wajen magance, ban san yadda zan faɗi sunan ciwon ba, contraction of the muscle. Kamar misali wannan jijiya da jijiyar cinya, wani sa'in za ka ji ta sandare, sai kafa sai ta miƙe, sai ka ji mutum kamar ya ihu. Ina ji yana faruwa da mutane da yawa. To ana ce masa involuntary muscle contraction. Haka kawai sai wannan babbar saiwa da take tsakanin cinyarka zuwa kafa kawai sai ta sandare. In ta sandare fa mutum zai iya ihu, ko wajen saukowa a gado wani sa'in, ko wajen ɓata kwanciya. Ni ma don wani sa'in tana mini a shekarun baya can, amma duk ban san yadda abun ya ɓace ba, da ke muna da yawan shaye-shaye da cece. To wanda yake fama da wannan ciwon, wato idan yana shan wannan, an rabu kawai, an gama. Ina fata kun gane wannan ciwon ko? Yawa, shine ake cewa involuntary muscle contraction. An gane ko? Sannan ana amfani da ita wa matan da ba su da nono. Mace ta aihu, ɗanta ba nono. To ana shanta domin samun nono. Ana shanta domin samun nono. Mace in ba ta da nono kawai ta dinga shayinta, tana sha safe da yamma, safe da yamma. Insha Allahu an gama. Sannan kuma muna ba da shawari wacce ta san tana dama tana da matsalar nono in ta haihu. Ka san dama akwai irin wannan matan. To tun gabanin haihuwa, gab da haihuwa, ai ta shayinta ana sha. Ai ta shayinta kawai ana sha, insha Allah ba za a samu wannan matsala ba. An gano nan? Sannan kuma ana amfani da ita akan cututtuka na nonon kansa. Nono lokacin da ake shayarwa, nono zai iya ɓaci ko? Ya kasance yaro ya kasa shan nonon ma. Haka ne? Sannan kuma wani sa'in ana samun nono ya kumbura, a ji ya dunkule ta ciki. Haka ne? To masana suka ce idan aka yi amfani da ita ta magance irin waɗannan cututtuka. Hatta ƙuraje da suke faruwa akan inda ake, akan bakin maman, inda yaro zai kama ya sha, duk tana magance wannan. Nan ana yin tea ɗinta ana sha, sannan kuma ganyen karan kansa, wato a wannan a dinga goga shi a kai. Kamar idan busasshe ne, sai a ɗan kwaɓa garin, sai a shafe nonon gaba ɗaya, har inda yake da ƙurajen.
Idan ana yin haka yanzu nonon zai saɓe, sannan kuma zai tatu nonon, sannan kuma zai wannan zai warke ga mata masu irin wayannan matsaloli. An gane? Sannan kuma ana amfani da ita domin ƙarfafa tumbi, kamar waɗanda suke da matsalar indigestion, waɗanda za ka ci abinci ka karya har ka kai lokacin abincin rana kana jin cikinka da nauyi, abincin bai sauka ba. To wannan ma alama ce ta alsa. To idan ana amfani da ita tana maganin wannan. Abinda musamman ma in za a sha da zuma, to nan za ta yi maganin ulcer kai tsaye, duk ulsosin da ake fama da su ina. Idan baka da zarafin zuma, to ka sha ta da siga. A yi tea ɗinta da shuga sai ka dinga sha. Ka sha kafin karyawa, kafin abincin rana, kafin abincin dare. Insha Allah zai taimaka wajen magance ulsosin da ake fama da su. Ba sai ka je su Buba Sakandare sun ba ku ƙwayoyi masu murɗa ba. Mun gane wannan? Yawwa, tana taimakawa kuma wajen gaɓoɓin abinci, su ne ake ce musu alimentary tract. Alimentary tract shine daga baki zuwa harshe, zuwa maƙogoro, zuwa wannan kororon da ya faɗa a cikin tumbi, zuwa cikin hanji, zuwa har bakin dubura. Shi ne ake ce masa alimentary tract, gaɓoɓin abinci. Idan ana sha, za ta taimaka wajen magance dukkan matsalolin da suke wannan wurin. A'a, wani taruwar yawu, kana cin abinci ka ji zuciyarka na tashi, yana ƙoƙarin dawowa. A'a, kana jin wani murɗa. A'a, kana jin da wani abu da wanda yake bashi da daɗi bayan cin abinci ko lokacin cin abinci. To idan kana shanta, duk wannan insha Allah zai gushe. Su ne gaɓoɓin abinci kenan. Sannan abu na gaba, tana taimakawa baje kumburi. Baje kumburi, in akwai kumburi misali a cikin ciki ko a cikin tumbi ko a cikin hanji, idan ana shanta sau uku a wuni, tana taimakawa wajen baje shi. In kuma kumburi a waje ne ma, za a iya ainihin kwaɓa ainihin garinta sai a shafa a kai, tana taimakawa wajen bajewarsa. Nan fa ko irin kumburi su maruru da dai sauransu. An gano wannan? Yawa, sannan ana amfani da ita kuma wajen maganin atini da gudawa. Atini da gudawa da kuma kumburin ciki mai tsanani. Duk wannan ana magani ta akai. Sannan masana a shekaru aru-aru da suka gabata, kamar yadda aka rawaito, suna amfani da ita akan tungu-tungu na yara. Tungu-tungu. Kun ga shi ma ciwo ne wanda yake yana da wahalarwa sosai. In ya same ka, su Buba Sakandare za su samu kuɗi a jikinka da yawa. Saboda ciwo ne wanda yake rena magunguna. To idan aka samu tungu-tungu, a dinga dafa shi da citta, a dinga sha sau uku a wuni, safe rana dare, safe rana dare, a dinga yi har insha Allah har ya ɗauke. An fahimci wannan? Yawwa, sannan kuma tana taimakawa akan kurga na yara. Mata suna yawan fama da wannan case ɗin. Yaro zai ɓarke da gudawa, ya yi ta gudawa har ƙuliyarsa ta ɗaɗe. Haka ne? To kawai nan an huta kawai. A dinga tafasa ɗoɗɗoya ana ba su suna sha. Zai gyatta musu ciki, zai wajen gudawar da kashi da sauran kasa cin abinci da amai duka tana magani. An gano wannan? Sannan tana taimakawa akan matsaloli da suka shafi cikin hanji, cikin tumbi, wato raɗaɗi da zaka dinga ji a cikin tumbi ko cikin hanji, da kuma matsalar amai, amai, tashin zuciya. Duka wannan ɗoɗɗoya tana da tasiri akan waɗannan matsaloli. An gano nan? Sannan kuma masana suka ce ana iya amfani da jijiyoyinta akan me? Akan matsalolin wannan kurga na yara ɗin ma, banda ma ita karan ganyen kansa, jijiyoyin su kaɗai ma suna wannan aiki. In ka ga dama kuma ka haɗa ta da ita da jijiyoyinta gaba ɗaya. An gano nan? Sannan kuma masana suka ce ganyen idan aka tafasa shi, aka yi amfani da shi, aka yi amfani da, kamar misali ɓangaren nono da muka faɗa ɗazu, za a yi amfani da ganyen kuma za a yi amfani da tsabarsa wajen shafe nonon da yake da matsala, wanda ya kumbura, ana jin guda-guda a ciki, Ko kuma yaro ya daina kama nono saboda ya samu matsala, ya kumbura, a dinga shafawa kuma ana sha, yakan taimaka wajen magance wannan. Sannan ana amfani da jijiyoyinta kawai akan maganin TB. Me TB? Tarin fuka ko? Yanzu wani sai ce ba maganin tarin fuka. To wannan wayannan ta rubuta su tun kafin Bature ya waye. To ana amfani da jijiyoyinta akan me? Akan matsalan tarin fuka da matsalolin huhu. Jijiyoyin za a cire, a wanke su, a samo da yawa, a dinga ɓararraka su ana sha kafin karyawa, kafin abinci rana, kafin na dare, ko kuma a niƙa su a mai da su gari. Muna ba da shawara a haɗa su da wannan da kan ɓarawo, don kan ɓarawo guda ne a matsalar ƙirji. Shine. Shine.
Wannan ina ga wannan yake so.
Wannan ba wanda muka faɗan ba ne.
Ga wanda aka nuna ne. Wannan farfeji ne.
Eh, amma wannan ɗin ma zan duba shi, akwai littafin da na gan shi. Zan riƙe shi, wataƙila sai mu zo a kansa. Wannan shine kan ɓarawo. Wannan ana ce masa horehound da Turanci. Malaman Islama suna ce masa farasiyun. Magani ne mai albarka wanda yake shiga hanta, ƙoda, zuciya, tumbi, abubuwa da yawa ne. Asibiti ne mai zaman kansa a nan. An gane ko? To jijiyoyin wannan, jijiyoyin ɗoɗɗoya, a haɗa ta da ganyen kan ɓarawo wannan, a mai da su gari, a dinga ɗaukar rabin cokali a sa a ruwan zafi. An gane wannan? In son samu ne a sa zuma, in mutum bai da ikon sa zuma ya tace sha haka. Kafin karyawa, kafin abinci rana, kafin na dare. Mutum zai iya yin haka na tsawon lokaci akan matsalan tarin fuka da munanan matsaloli na cikin tumbi, na cikin huhu kai. An gane wannan? Ba abun da bai da magani, ba sai Bature ya kawo ba. Wallahi ƙarya ne. Ba wani abun da bai da magani. Ai su Turawa ma, su ma ai ilimin karɓo shi suka a waɗansu al'ummomi daban-daban. Al'ummar musulmi, al'ummar Girkawa, al'ummar meme, suka je suka yi ta bincike, suka ɗora abun da za su ɗora. An gano nan? Yawwa. Sannan wannan kenan a ɓangaren wani malami. Wannan duka mun ɗauko shi ne akan a wani littafin wani masani mutumin India wanda ake ce masa J.C. Kurian, a cikin littafin The Healing Wonders of Plant. Wannan kuma littafin wani ne wanda ake ce masa Pamplona Roger, wani mutumin Spain. Yayi a cikin littafinsa mai suna Encyclopedia of Medicinal Plants. Mutumin Spain ne, daga ƙasar Spain aka kawo mana littafi. Yana nan manya-manyan mujalladi guda biyu, ƙatti-ƙatti. To shi kuma ga abin da yake cewa akan me? Akan wannan ɗoɗɗoyar da take garinmu. Kaga yanzu wani sai ɗauka kawai wani abu na ƙauyenci ne. Gashi na ci gidaje awaki ma ba sa ci. Sai ka kamu da cututtukan da muka irgan nan, kuma gashi kana tare da ita. Kaza a rashin sani ta kwana akan dami. Ni'imar Allah tana da yawa. Dan adam ne da ke mugu ne, to zai amfani da jahilcinka ya nemi kuɗi da kai. Abinda ke faruwa a wannan duniya tamu kenan a yau. An gano wannan? Irin wayannan sirrace-sirrace, baran manta ba ko ne abokin sana'a da na sani wanda irin wayannan sirrace-sirrace da yake warewa akan cututtukan da ana gani idan suka kama mutum sai dai Turai ko kuma sai da hali yayi in ba mai arziki ba ne. A Abuja nan aka yi attacking ɗinsa, aka yi motarsa bullet wajen guda 10. Allah ya sana da nisan kwana ba same shi ba. Kuma wannan musamman aka ba da kwangila a kashe shi. Saboda me? Saboda ana faɗin waɗansu sirrace-sirrace wanda zai sa mutane za su gane waɗansu sirruka da ba sai sun ji an bautar da su ba. Mun gano wannan? To abin da Pamplona Roger yake cewa, ya ce wannan tsiro yana da, it is an antispasmodic A herb, wato it has an antispasmodic effect. Wato abu da ake nufi a nan, wato kalma ce ta kimiyyar ilimin magunguna. Wato magani ne wanda yake da tasiri wajen hana dukkan wani abu mai suna raɗaɗi. Raɗaɗi daga kowace cibiya yake samuwa. Wannan tsiro yana da tasirin wajen magance shi. Yake cewa yana da tasiri, ya ce it calms nervous and digestive disorders. Yana maganin matsaloli na ƙwaƙwalwa da matsaloli cikin tumbi. Ya ce akwai stomach nervousness. Idan mutum yana zai iya samun ulcer ko waɗansu cututtuka na cikin ciki waɗanda za su sabbaba taɓuwar damuwa a cikin ƙwaƙwalwa, har su sa mutum tunaninsa ya fara sauyawa, a ga mutum ya fara magagi. Shine stomach nervousness. Yanzu ba kwa gani idan zazzaɓi ya yi zafi sai ga mutum yana sambatu? To akwai matsalolin ciwon ciki ma wanda in suka yi zafi sai ga mutum ya fara sambatu. To wannan tsiro yana da tasirin wajen magance irin waɗannan cututtukan. Sannan kuma ya ce yana it works on aerophagia. Suna tasiri akan abin da ake nufi da aerophagia shine excess of gas and belches, wato shaƙewar iska a cikin tumbi, shi ne ake ce masa belches ko kuma aerophagia. To aerophagia kai. To tsiron nan kamar yadda muka ambata a baya tana da wannan tasiri. Sannan kuma ya ce yana taimakawa akan me? Akan nervous tension. Nervous tension kamar matsalolin da suka shafi ciwon hawan jini da kuma ciwon zuciya da makamantansu wanda za su sa mutum cikin damuwa. An gane ko? Sannan yana magance migraine, abin ciwon ciki na ɓangaren kai, ciwon kai na ɓangare ɗaya, ko goshi, ko ɓangaren hagu, ko dama, ko ta baya, sai ke ci masa migraine. Fulani suna ce masa fiyore ko galanye ko? To, da Turanci suna ce masa migraine. Irin ciwon kai ne wanda baya jin magani. Idan ya fara sai ka ta shan ainihin su Brufen da sauransu, sai ya yi zamaninsa. Wanda za ga yana da, za a ce wani yana da al'adar ciwon kai, to za ka samu irin wannan ne. To wannan magani yana daga cikin magunguna da suke tasiri a kai. Abin da ake nufi da stomach nervousness shine abin da muka ta ambatawa a baya can, na cewa yana maganin kumburin ciki, yana maganin ulcer, yana maganin atini, gudawa da dai sauransu da muka ambata a baya. Shine abin da shi Pamplona Rojo yake nufi a nan. Sannan stomach nervousness kuma, wannan nervous tension kuma su ne masu matsalar hawan jini. Akwai littafi da na gani ma suka ce yana maganin ciwon diabetes ma, musamman masu hawan jini. Ga shawari: idan mutum yana da hawan jini, maimakon waɗannan ƙwayoyin da aka ce wai ba ka warke ba, haka su bawa sakatare suka ce, sai dai kai ta sha har iyadu. To ka samu ɗoɗɗoya daga yanzu a tanade ta. Shi yasa muka ce duk a tanade ta daga yanzu kafin shanu su gama da jeji. Idan sai ka samu tsamiya, idan ka samu ɗan danƙi, kamar misali ɗan cikin hannu haka na wacce aka ɗan mutsuka haka, sai ka samu sala tsamiya guda biyu ka sa a cikin flask ɗinka, har da ganyen zogale a ciki. Eh, ganyen zogale da tsamiya da ɗoɗɗoya, ka tafasa su, ka tace, ka saka a flask. In baka da flask, ka tafasa da safe ka sha kamar cokali guda da haɗin wayannan ɗin da kuma tsamiya. Wato ka samu ganyen zogale kenan busasshe wanda aka shanya shi a inuwa, ka haɗa da haɗin ita ɗoɗɗoya, ka ɗan jefa sa ɗan ƙaramin sala haka, ka tafasa da safe, ka tace, ka sha maganin hawan jini da safe, da yamma ma ka sake ka sha. Wanda bai tsanani ba, in ya sha sau ɗaya ma a rana yayi. Wallahi idan ka bi wannan, ka yi shi na tsawon lokaci ko sai ka daina shan magani akan hawan jini. Ni ɗin nan na sha gani waɗanda suka daina shan magani hawan jini. Ni shaida ne akai, jatumar mu tana da hawan jini kafin Allah ya karɓi rayuwarta.
Nemo suka da abu ya faru su ruga da ita su tafi da ita asibiti. A je a kashe kuɗi, a kashe kuɗi, na shiru. Ranar ta kira ni, ba zan manta ba, ta ce mini ta gaji da shan wayannan ƙwayoyi. Kullum a je a ce wai hawan jini baya sauka. A canja wayan, ta nuna min akwati guda cike da magunguna. Wallahi ba zan manta ba, ɗoɗɗoya tana daga cikin abun nan haɗu, ganyayyaki da haɗu. Na zo na kawo, aka tafasa, aka sha. A ranar ta ce ta ji sauƙin da bata taɓa ji ba. Kuma haka da ta sha magani tsawon lokaci ta shan magani, har Allah ya karɓi rayuwarta ba ta sha magani hawan jini. To a ce wai in ka fara baraka daina ba, saboda idan ka samu hawan jini to kamfanin Beecham, kamfanin Glasgow, ka yi rijista. Shi ne kawai, Yahudanci ne. Yahudu babu inda ba su yi sinking ba domin su karɓi kuɗin al'ummar duniya. Belief ɗin, wato ma'anarsu, abu madogararsu shine wai al'ummar duniya dama an halitto su ne don su musu bauta. Shi yasa duk inda kuɗi suke a duniya suna tana hannunsu. Sai sun san yadda za su tarnaƙe ko ina, kowace al'umma ta duniya sai sun mai da ita cikin ragarsu. Kamfanoni magunguna na duniya gaba ɗaya mafi yawa nasu ne. Suka ce we can take away the gold from them out of ocean of tears and blood. Za mu karɓe kuɗi daga hannun al'umman duniya, daga kogunan hawaye da jini. Cikin kogunan hawaye da jini. In ya so wato ku narke ma in kuka dama, su da a janye ku kawai. Ko babu inda ba su infiltrating ba, ba inda ba su shiga ba a fage na ilimi, domin me? Domin su rinjayi al'ummar duniya, su juya musu kwakwale, su faɗi waɗansu abubuwa, su ɗora al'ummomin duniya a yadda kawai za ku dinga musu bauta. Babu ciwon da za a ce bai zai warke ba. Saboda manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Wali kulli da'in dawa'un." Kowane ciwo yana da magani, illa sam, sai dai mutuwa. Sai dai wanda sai dai baka sani ba. HIV wannan sai a ce ba a warke, to mu ba mu yarda da haka ba. An gane wannan? To shine abin da ya kamata mu kasance masu yanci. Allah ya mana ni'ima, ya kamata mu amfana da ni'imar. Sannan yawa masu hawan jini, kamar yadda suka amfana da wannan tsarin, haka ma hawan jini ko da ya kai ga ciwon zuciya, mutum zai amfana da wannan tsari ko da ya kai ga ciwon zuciya. An gane wannan? Sannan in ba samu tsamiya ba, a saka lemon tsami. Lemon tsami kuma a yayyanka shi, kar a ɓare shi hada ɓawo, a dafa da shi. Hawan jini ko da ya sa mutum ya kumbura, za ga lokaci ya saɓe. Mun gano wannan? Sannan suka ce yana tasiri akan me? Nervous and cardiovascular system invigorator. It is a nervous and cardiovascular system invigorator. Wannan maganin yana taimakawa akan matsalolin ƙwaƙwalwa, jijiyoyi na saƙo da ƙwaƙwalwa zuwa sassa na jiki, kuma yana maganin cututtuka na zuciya, ya taimaka musu, ya ƙarfafa su. An gano wannan? Suka ce it is recommended for asthenia, wato ana amfani da shi kamar wanda ya samu gazawa a dalilin cututtuka. Ka san idan mutum ya cutu, ya jima yana fama da cuta, za ka samu hatta ƙarfi na jikinsa ya samu tawaya. To idan mutum yana sha, wato zai dawo da ƙarfinsa. Shine asthenia. Sannan yana maganin nervous exhaustion, kamar matsala ta zautuwa, zautuwa, ruɗewa. Ana samun ciwo ya ruɗe mutum, ana samun dattijo haka kawai sai ga ya ruɗe, ko ba haka ba? Ko kuma wani abu ya faru da wani mutum ya bashi tsoro har ya kai ga ya ruɗe. To idan mutum ya samu wannan matsalar, a dinga bashi ɗoɗɗoya a gani sau uku a wuni. Kun gane wannan? Sannan kuma yana maganin nauyi, wato irin kaji kullum kamar an ma duka, musamman ma irin lokacin ayyukanmu na yanzu. To tana magani wannan. Shi yasa na ce muku tafi Top Tea in za ka dinga shayinta, tafi Yellow Label, tafi Highland Tea. Eh? Sannan kuma tana maganin arterial hypertension, wannan hypertension wanda ya zama hypertension na gaske kenan, tana maganinsa. Masu hawan jini, Wato ga garaɓasa. Sannan yake cewa it is a galactogenic herb, wato matsalar mama wajen masu shayarwa, kamar yadda muka bayani. Yace tana taimakawa wajen taimakawa mata wajen samun nono. Sannan it is an emmenagogue. Emmenagogue shine matsala na haila. Ka san mata akwai masu matsalar haila. Wata idan za ta yi haila, waɗansu har su ma suna yi, mun sha ganin irin wannan cases. Wata inda lokacin haila ya zo, to lokacin tashi hankali ya zo. To waɗanda suke da wannan matsalar, ga mafita: sadakar sabbi. A fayu ko wa man taraka bati siddan ko fa huwa jahilun ko. Suka ce wannan, yace wannan tsiron yana taimakawa mata waɗanda suke shan wahala a matsalar al'ada, lokacin al'ada, as a result of uterine spasm. Uterine spasm, yace da ainihin mahaifar ce take daddamƙewa, take daddamƙewa, shi yasa take samu ciwon ciki, ciwon mara mai tsananin gaske. Wata ko miƙewa ba za ta iya yi ba. An gane ko? As a result of congestion. Yace to idan ana amfani da ita yau da gobe, duk wannan abu zai wannan. Yanzu maguna nawa muka lissafa a nan? Allah yake cewa wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha. Inda za ku irga ni'imomin Ubangiji, ba za ku iya lissafe su ba. Ku duba kawai a doddoya kawai, mun ambata maguna sun fi 20. Haka ne? To wannan shine. Ga kuma yadda ake shanta, kamar yadda ainihin shi Pamplona Roger ya kawo a cikin Encyclopedia of Medicinal Plant, wani mutumin Spain. Yake cewa ana amfani da ita, a ɗauki kamar gram 20 zuwa 30 na ganyen natan da na haɗin natan gaba ɗaya. Dama yadda kamar yadda ka samu wannan ko sai ka zuge ta, ko kuma ka samu ɗan galafinka ka daddatsa ta kamar yadda ake ingirshin doki, sai ka shanya ta, sai ka mutsuka, sai ka ajiye. Kar ka mai da ita gari. Ba a so da ka samu magani ka mai da shi gari, ƙarfin sai yana raguwa ne. Ana so ka in za ka mai da shi gari, to sai lokacin sha. In za ka yi tea, sai ka ɗan tsakuro kawai, sai ka sa, sai a dafa maka. Don Allah ku gwada shayi da ita, don Allah ku gani. A koma gargajiya. Kowa ya bar gida fa. To haka al'amarin yake. Bature so yake ka bar gidan, ya kai ka tsakiya sai ya baro ka, sai abun da ya kawo ma ko bayan da ka iya. Abun da ya mana kenan. Dukkan al'ummomi na duniya sun da yawa sun yantar da kansu daga wannan haukar. Ka je China ka gani, ka je India. Akwai lokacin da na je India a wannan Mumbai, na je kasuwar wannan kasuwar maguna nasu. Ni idan aka bar ni, in ba don kar na ƙarya ba, sai in ce waɗansu kasuwoyin mu nan, sai ka ce wannan yankin maguna kawai ya kai wata kasuwa, ya kai kasuwa guda. Da ka doshi wurin, banda kamshi babu abin da zaka ji. Ka san dama itatuwan Asian countries can mafi yawan suna da kamshi. Da ka doshi wurin, kamshi kawai zaka ji. Kuma wallahi yadda ake cika kemis, to sama da haka ake cika a wurinsu. Wani zai zo shi da takarda kawai miƙa. Kuma su sun inganta abun. Idan ka zo ka samu cibiya, za ka ga yadda ake inganta kemis, haka suka yi. An yi durowowi, durowowi ne kawai, kowanne da sunansa. Za ga mutum ya miƙa takarda, sai a buɗe durowar na a ɗauko, za a ga wani an mai da shi, an ɗaure shi a cikin takarda ta alfarma, ko wata leda mai kyau, ko dai wani masaki na roba mai kyau wanda aka masa ado da sunan maganin da komi da komi. A ɗauko na a sauƙi a yi ticking, kamar yadda in ka kawo likita ainihin takarda, yadda zai sauko maka da magunguna yana cikin, yana cikin. Wani zai zo sai a tara masa ga waɗansu bag an yi na ledoji da sunan kamfanin da komai, a saka masa, a bashi receipt, a rubuta, ya biya, ya wuce. Sun koma gargajiyarsu. Akwai a nan ne wani ba inda ya gani na faɗi kaza, ya ce akwai, na faɗi kaza, ya ce akwai. Sai ya ce min, "From where do you know this?" Na ce, "Yes, I read it." Na ce, "Karantawa na yi." Wai ya aka yi na san wa'annan magungunan? Na ce, "Karantawa na yi." Na ce, "Karantawa na yi." Na ce, "Addina na karanta shi."
Shine sai ɗaga min hannu haka. To haka ce na ma in ka je sun koma gargajiya, wa'annan ƙwayoyi masu murɗan nan duka su Turawa ma karan kansu yanzu suna ƙoƙarin gaya al'ummar duniya cewa fa wato magunguna na natural magungunan nan suna asalin magunguna. Su kansu Turawan can ɗin. Yanzu ga na littafi, ba ne wannan littafin The China Study. Wannan littafin The China Study, jami'o'i uku ne suka rubuta shi. Wata jami'a a Amurka mai suna Cornell University, da kuma wata jami'a a Ingila, Oxford University. Wayansu professor daga Oxford, wayansu daga Cornell, waɗansu kuma daga wata jami'a a China. Lura suka yi, suka gane a yankin Turai ga ci gaba na magunguna da technology daban-daban na yi abubuwan tiyata da sauransu, amma kuma duk duniya babu inda ya kai su kansa da ciwon zuciya da diabetes da sauran munanan cututtuka da suke halaka jama'a. Sai suka ga kuma ga waɗansu yankuna kamar irin yankin China, ga nan mutane suna rayuwa, sai a nuna maka wani tsoho yana yawo, sai a ce maka shekarar 110 da sawunsa kuma yana yawo. To ka san Bature da bin diddigi. Wannan William Campbell, ɗaya daga cikin manya-manya in ana batun fanni na nutrition a duniya, yake cewa ya taka gaba ta ƙarshe a cikin wannan littafi. In dai a ilimi na wannan ɓangare ne, ya ce ya taka akan biochemistry, ya ce ya taka gaba ta ƙarshe. Yace to wannan ne yasa suka hau bincike, suka haɗa jami'o'i uku, suka tafi China can karkara, suka yi ta bincike me yasa Turai duka ba su da lafiya da duk da ci gabansu na ainihin ilimin magunguna, amma kuma ga yankin China can mutane suna zaune lafiya lau, suna shekaru, suna da ƙwarin sama da ainihin mutanen Turai. Ya ce in ka samu ainihin mutumin China ɗan karkara ɗan shekara 30 ya fi ɗan shekara 30 ɗin Amurka ƙarfi da jure da jimiri da sauransu. To sai suka yi bincike me dalili. A ƙarshe suka gano cewa wato suna kan abincinsu ne na gargajiya, sannan kuma suna kan magungunansu na gargajiya, babu ruwansu da wato maganin bature, ba ruwansu da ainihin irin processed food da ake sayarwa a supermarket da sauransu, waɗansu candy biscuit, waɗansu kifin gwangwami, waɗansu gesha, su wani abu irin biredi a super da sauransu, na duk ba su ruwansu da irin wannan. To shine suka sa wa littafin suna The China Study, wato binciken da aka yi a China. To kai ka zauna nan, kai ka ce bara kuma gida ba, gida ko sai barka. Mun gane wannan? Suka ce za a iya amfani da, za a iya tafasawa, za a iya shan kofi 3 har zuwa kofi 5 ma in ta kama a wuni. Shi wannan duk yadda ka sha shi dama daidai yake da ɗabi'arka. Shi ne akwai wani masani na zamanin Girkawa da ake ce masa Hippocrates. Malamai na musulunci, likitoci sun ruwaito ƙaulolinsu a cikin littattafansu irin su Alhafi Tib da Taskiratu Dawud da irin su wannan Nushatul Mubaja, inda yake cewa suka kawo ƙaulinsa yana cewa aliju kulla maridin bi ashabi baladihi fa innahu awfaqu li mizajihi. Ku jinyaci dukkan maras lafiya da magungunan yankinsa, saboda su suka fi dacewa da tsarinsa, saboda ruwan da suka sha ɗaya, iskar da suke shaƙa da shi maras lafiyar da tsirin duk ɗaya, komi yanayinsu duka ɗaya, su za su fi tasiri a gangan jikinsa a wajen magance cututtuka, babu magungunan da aka ɗauko daga London ko Amurka ko Burtaniya ko wannan ba. An gano shi yasa in ka sha shi ko sau nawa ba matsala. An gane ko? To ana iba a tafasa, a tace, a sha. Misali idan ka ya mutsa shi, za ka iya iban abin da kai cokali guda ga kofi guda. In ɓangaren hawan jini ne, kaɗan jefa tsamiya ko lemon tsami, kaɗan saka kuma ganyen wannan zogale a kai. Ɓangaren hawan jini, ciwon zuciya, ɓangaren ainihin diabetes, masu diabetes ma za su amfani da wannan tsari, musamman ma idan aka saka lemon tsami. Idan mutum yana da diabetes, yana da suga, yana da diabetes, yana da hawan jini, ya saka tsami, lemon tsami da ɗoɗɗoya da ganyen zogale, an gane, ya dinga tafasawa yana sha. In yana da su duka, in kuma diabetes ne ma, wannan tsarin ya wadatar da shi. An gane wannan? Sannan kuma daɗin daɗawa, Ana wanka da ruwansa domin maganin matsalolin fata, ƙaiƙayi, ƙuraje na yara, ƙazuwa, kirci. A tafasa, a tace, wato sai ya ruwan ya sauya da ɗan lumlum ɗinsa, a yi wa yaro wanka. Babba ma zai iya wanka in aka samu matsaloli na fata. A sha kuma sai ya amfani ciki da waje. To wannan ina gani shine abin da ya sawaka wannan za mu kawo a kan wannan itaciya ɗin. Ina gani in muka haɗa da amsoshin takardu za mu iya cinye lokacin. Ba da na ɗauko wani za mu ɗora kai, sai na ga kawai bai zai yi ba. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa, inda muka kuskure, Allah ya gafarta mana. In akwai tambayoyi sai mu amsa. Za ka rubuta. Akwai tambayoyin da aka rubuto ne? In babu, to in mai tambaya sai daga hannu. Wa alaikum salam.
Kuma shi wannan ɗin nan da ka yi bayanin sirrin za a yi gaba ɗaya ne kuma za a fitar sirrin a yanke?
A'a, duka.
Gaba ɗaya.
Duka.
Sai dai in za a yi ɓangaren na sirrin daban ne shi kuma.
Eh, misali muka ce idan kamar tungu-tungu ne a wannan tarin fuka a yanke nan ɗin, in tarin fuka ne shi kaɗai ne muka ware wannan, a haɗa da kan ɓarawo. Eh.
Ko shi ma da sirrin?
A wane? A shi, wannan gaba ko shi ko duka haɗa ba matsala. Eh, wannan shine wannan gero tsutsu. Yanzu ka an fara gane shi. Yawa. Wa alaikum salam. Na'am. Na'am. Eh, kan jijiyoyin ɗoɗɗoya da kan ɓarawo su za a tare da masu yawan gaske. Tarin fuka ana sha mata magani na watanni. He ka tana da yau tun daga yanzu. Eh, a sha sau uku a wuni. Kafin karyawa, kafin, a'a, sai dai zuma. Eh, ai ba ɗaci ne da su ba. Ka sha haka kawai. Sai waye? Wa alaikum salam. Eh?
Kuma da ya samu dama zai iya haɗawa da biredi.
Na?
Kamar shayin da ake.
Eh.
Mutum ya lizince shi wata rai dama zai iya haɗawa da biredi.
Da biredi, ah, to me zai hana? Ai za ka haɗa mana, ai ba wai koyaushe ba, ko gobe ma ka fara. Wa alaikum salam. Dukansa, dukansa. Ai. Wa alaikum salam.
Za a iya sashi a roba a aje, a adana shi?
Idan za a adana magani bayan an tanade shi, idan za a adana shi ko a sa shi a takarda irin ta mahauta ɗin nan, an gane? A ɗaure, a ajiye shi a inda bare sha babu ba danshi, babu kuma rana. Kana ce ɗinsa, eh, ce ta dinga sha, ta haɗa da citta in ba ta da ulcer. Ta sha sau biyu, sau uku a wuni.
Kamar mai ulcer kuma wani haɗi zai yi?
Mai ulcer kuma ya sha shi, kar ya sa citta.
Kar ya sa citta? A tafasa ruwan kawai.
A tafasa ruwan, in akwai zuma mai kyau a sa. Eh, in babu ruwa sha haka. Eh? Shikenan ko? Wa alaikum salam.
Akwai bawan Allah da yake bara addu'a. Ya samu wani ɗan tafiya kan kuma a tare shi a
Taɓin hankali wani iri?
Kamar na aljanu.
Na aljanu? To.
Shekara 2 mana fama da shi.
Eh?
Na kusa shekara 2 mana fama da shi. Kuma matashi ne yaro.
Yaro ƙarami?
Matashi ne, bai wuce wani kamar ne haka ba.
To ai ba addu'a kawai za a masa ba. Sai a kwatanta maka abin da za a yi. Kafin mu zo wannan layin, ɓangaren ainihin matsaloli da suka shafi jinnu, maita, sihiri da sauransu, tsafe-tsafe. Idan aka samu matsala ta jinnu, za a samu ganyen magarya. Da aka samu ganyen magarya, za a, kamar in ɗanye ne, sai a ɗan bubbuga shi haka, a samu kamar plastic haka na ruwa, sai a bubbuga su haka, sai a samu kamar dai wanda in an saka zai canja ruwan. Sai ka yi alwala, ka yi nafila guda biyu, ka yi tawassul da sunan Allah akan Allah ya ba da nasara akan wannan jinya da za a yi. Sai ka ajiye ruwan a gabanka, a sa shi ko akan turmi ko akan wani abu dai mai tudu wanda yana gab da bakinka. Sai ka sa wannan yatsarka a cikin ruwan, sai ka sunkuya ka dinga karanta Suratul Baqara a kai, ka karanta Suratul Baqara gaba ɗayanta.
In baka da haddanta ma, ko riƙe Alƙur'ani za ka yi, ka karanta Suratul Baqara gaba ɗaya, sai ka karanta, furucinka yana motsa ainihin ruwan. Sai a samu a karanta kuma Ƙulhuwa, Falaki, Nasi da Fatiha kamar ƙafa 12 biyu a kai again. Ka gane? To wannan ruwan sai a bar shi, sai a rufe shi, sai a dinga tatowa kamar cikin mudun awo haka. Shi zai wanka haka da shi a wuri mai tsarki. Sannan a cika kofi, sai a dinga bashi yana sha. A dinga yin haka, ya dinga yi da safe da rana da dare. Idan ya ƙare, a sake yin haka. Insha Allah zai samu lafiya. Yawwa.
Kamar ciwon da kai bayani mai kama jijiyoyin na cinya haka ko na nan duka, ta yaya za a yi iya haɗin nasa?
Duk wannan tsari ne, duk tafiyar ɗaya ce. To, alaikum. Meme? Muka ce ganyen zogale, ganyen ɗoɗɗoya, lemon tsami, in ba lemon tsami a tafasa a tace a dinga shan sau biyu sau uku a wuni. To abinda muka faɗa dai Allah ba mu ladansa. Inda muka kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Sai mu yi addu'a ko? Waye zai mana addu'a? To, Allah bismillah.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.